Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 28. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Cike da dakiya da sake tsatsare sa da idanuwanta ta ce masa, "Kai ka ɗauka ƙarya ne? Amma ni da yake nuna masoyar zan ba da labari. Zan tabbatar maka da hakan nan da ƙanƙanin lokaci. Wata ɗaya kacal zuwa 2 zan zama matarsa, mallakinsa ta har abada insha Allahu." Ta raɓa sa ta yi wucewarta fu. Nan ne mu ma muka dasa alƙalamin namu, yanzu kuma za mu ɗora. Bai yi wani yunƙurin dakatar da ita ba a yanzu. Dan bai ma motsa daga yanda yake tsayin ba har ta gama ficewa. Sai lokacin ya yi wani irin kai hannu ya hankaɗar da flower vase ɗin da take ajiye a bayan kujera mai tsananin kyau da ƙayatarwa. Ji kake ta tsatsatsatsa ya tarwatse a ƙasa, komai ya zama pieces. "I will teach you lesson." Ya faɗa da tsananin kaushin murya da ke bayyanar da duka fushinsa. Daga haka ya juya zuwa cikin bedroom ɗinsa. Kayan jikinsa ya fara zarewa kawai yana wulle da su. Kafin ya wuce cikin closet ɗinsa ya ratsa ya shige bathroom. Ƙaton gaske ne shi ma, an kuma tsara shi da kayayyakin toilet masu ƙawa tamkar ba banɗaki ba. Ƙarƙashin shawa ya je kawai ya buɗe duka ukun, ruwa suka fara saukar masa a jikinsa sha. Tamkar irin ruwan saman nan mai zubowa babu zato. Hannayensa kawai ya dafe a jikin glasses ɗin da aka zagaye wajen wankan da shi, ruwan na ci gaba da saukar masa. Ya fi mintuna 30 a hakan don har numfashinsa ya fara fisga. Alamar ruwan ya masa yawa, sannan ya kashe. A haka ya ci gaba da tsewar ruwan da ya saukar masa na kwararowa, musamman na cikin sumar gashinsa da ke lashe kuɗaɗen da shi kanshi bai san adadi ba. Shi ba ma'abocin tara suma ba ne, amma wasu dalilai suka sa shi ya fara tarawar har ta zama ɗabi'arsa. Ba tara sumar kawai ba, abubuwa da yawa ya ɗabi'antu da su ne daga baya bisa wasu dalilai. Kuma a yanzun sun zama halittarsa kuma jinin jikinsa da shi kanshi bai taɓa tunanin raba kansa da su ɗin ba. Ya jima a hakan don sai da zuciyarsa ta koma ta kwanta cikin ƙirjinsa lif. Kafin ya yi wankan kamar yadda ya saba da burush ya fito. Idanuwan nan sun yi matuƙar juyewa da komawa jajaye. Gaban miro ya tsaya ya goge jikinsa kafin ya shafa mansa mara hayaniya. Ya feshe jikinsa da spray ɗinsa masu ƙamshin tsiya da saka zuciya nutsuwa. Ya kuma gyara kansa da kwantaccen sumansa da ke lafa a kumatunsa. Kana ya saka wa bakinsa ƙamshi. Tattausan kayan bacci farare ta ya sanya, kana ya sake feshe jikinsa da turarurrukansa na bacci. Tamkar ba kwanciya zai yi ba, sannan ya nufi katafaren bed ɗinsa da ke a wani kalar dunƙule waje guda tamkar zairo. Zama ya jingina da gadon tare da kai hannunsa ya rage fitilun ɗakin ya maida mai duhun haske. Sai fitilar gefen gado kawai da ke kunne ita ma ta gefensa. Da ya ja lallausan bargonsa ya rufe ƙafafuwansa zuwa ƙugunsa. Sannan ya ɗauki gilas ɗinsa da ke ajiye kusa da novels ɗin da ke kan bedside drawer ɗin ya saka. Alamar da ya saka a inda ya tsaya ya sa shi buɗewa, kai tsaye ya fara karatun cike da son kau da komai da ke cinkushe da zuciyarsa. Kamar yadda ta saba damunsa a kowane dare da saƙonni. Yau ma tsaf ta kammala shirin baccinta ta faɗa saman gado. Jinta take wani furi yau ita kaɗai ce a ɗakin babu Manal. Sai hakan ke sa ta nishaɗi tun ɗazu. Yayin da tuni ta kai ma uwarta gulmar fitar Manal ɗin da saurayinta da rashin dawowar tata. Nan suka sha gulmarsu da aibata Manal ɗin, wai tana can an kai ta hotel yawon iskanci da fasikanci. Wai aka fake da dubiya. Bayan sun kammala wayan ne ta yi abubuwan da malam ya bata ta yi shirin bacci, shine ta ɗauki waya. Kai tsaye data ta buɗe, da farko WhatsApp ta fara shiga. Duk da ta fahimci kamar bai cika damuwa da WhatsApp ɗin ba. Amma ta nan take saurin ganewa idan yana online. Ko da yake da wahala ɗin ma kaga ya kashe data ɗin shi. Yanzu ma dai kamar yadda ta fata yana online ɗin. Cike da farin ciki ta tura masa sallama da gaisuwa kamar yadda ta wajabta ma kanta a yanzu. Ganin fin minti 5 babu amsa ta shiga yi masa WhatsApp call.
Amma har ya kashe ba a amsa ta ba. Fita ta yi ta kuma tura masa ainihin message. Nan ma mintuna 5 shiru. Sai ta kiransa kawai tana fatan ya ɗauka ko da ba zai ce mata komai ɗin ba. Kamar kuma yadda yake mata ɗin. Dan da ta taki sa'a ya ɗauka har kusan sau uku da ta kira shi. Sai dai daga sallama da amsa mata gaisuwa a cinkushe baya sake ce mata komai. Zai batta ne ta surutun ta har na tsawon mintunan da ta fahimci ba ta su yake yi. Daga haka a taƙaice sai ya ce mata good night, sai ya yanke wayar tasa. Ko ta sake kira kuma ba zai taɓa amsawa ba. Sau biyu yana mata haka. Sakamakon roƙon wannan alfarmar da ta yi a gare sa jiya da ta bisa ofis, a lokacin bai tanka mata ba. Amma da ta kira ɗin bayan ya gama bata wahala sai ya amsa mata a jiya. Haka ma yau da safe. Shi ne ta samu hope ɗin sake kiransa yanzu ma da fatan ya ɗaga ɗin. Dan tana da yaƙinin aikin malam ya fara karɓuwa. A wajen bikin Yusra ko kallo bata ishe sa ba fa. Amma a wannan karan gashi ya kula ta har a ofis da ta same sa. Haka kuma ya bada mota aka mai da ita gida, dole ne ta ce aikin malam yayi. A kasalance ta ajiye wayar ganin kira uku babu amsa. Amma sai zuciyarta san bata gaji ba. Har yanzu tana jin zalama da fatan ya amsa ɗin. Sake tura masa text message ta har karo na uku da roƙon ya ɗaga kiran. Kana ta sake tura masa ta WhatsApp. Sannan ta sake kiransa. Sai dai yanzu ma babu alamar zai ɗaga mata ɗin. Idanuwanta na zubar da hawaye ta tura masa tsararren sabon saƙo masu kalamai masu armashi da kashe zuciya. Sannan ta kwanta ba don ta so hakan ba. Ta jima ba ta yi bacci ba, hawaye na bin fuskarta. Ita kan bata san wanne irin so take ma wannan bawan Allah ba. Amma tabbas me zafi ne. Matuƙar zafin da ta tabbatar idan bata mallake sa a matsayin miji ba akwai ƙura. Manal bata koma sashin ba sai da ta tabbatar ta daidaita kanta da nutsuwarta a waje. Dan sai da ta sha kukanta sannan ta share hawayenta tsaf ta koma sashin ɗin. A falo ta same ta mai aikinta ta kwashe su bara da suka yi bacci, za a kai su ɗaki a yi musu shirin bacci. Kamar yadda ta ji ɗin na ba da umarni. Ba ta ce komai ba sai zama da ta tana murmushi da faɗin, "Duk mun zo mun saka ki wahala ko?" Hararta Ummu ta yi cikin sigar wasa. "Oh, haka kika ɗauka shi yasa kika ƙi sakin jiki da ni? Gabaki ɗaya kamar ba lilin babban yaya ba? Kamar ba autar ba? Kamar ba bestin auta ba? Manal, kin canza matuƙar canzawa da mamakin hakan ya kasa bari na." Kai kawai Manal ɗin ta dukar tana murmushi mai sanyi, sai kuma ta furta cewa, "Na manta ban ga babban yaya da matarsa da mami da abba ba." Murmushi ummun ta kana ta ce, "Eh, sai yanzu kika tuna da su? To suna nan abinsu in faɗa miki. Mami tana tare da abban ku ne a ƙasar Oman. Amma ina kyautata zaton nan da kwana 2 suna hanya insha Allahu. Babban yaya kuma da matarsa da matar Fauzan da yara suna Kano, bikin 'yar ƙanwar mami ɗin ne. Kin san ita kuma Sahiba tamkar ƙanwa take a wajenta. Shi ne matar Fauzan ta yi mata rakiya, shi ma yau babban yaya ya wuce da yamman nan don yana fita ma kuna shigowa. Ɗaurin auren safe ne shi yasa ya je ya kwana, sai kuma ya dawo goben idan Allah ya kai mu. Su kuma sai biki ya tashi. Fauzan da auta aiki ya hana su zuwa. Ni kuma jikin nawa ne sai a hankali, shi yasa ma ban je ba." Cikin gamsuwa Manal ɗin ta jinjina mata kai ba tare da ta sake cewa komai ba. Sai dai ta yi mata addu'ar fatan lafiya mai ɗaurewa, daga haka ita ma ɗin ta zuba mata ido kawai. Sai kuma zuwa can ta katse shirin nasu da faɗin, "Rafiq ɗin ya wuce kenan?" Ba tare da Manal ta ɗago ba ta ce mata, "Eh, wai ana jiran sa a asibiti ne." Ai ya riga da ya ɗaura ma kansa irin aikin Papa. Gashi nan gaba ɗaya nauyin ya koma kansa yanzu. Dan ma Fafan na ƙoƙarin rage masa wasu abubuwan ne? Mu kuma so muke shi ya huta saboda tsufa. Dan ma Allah ya bashi jiki mai kyau da kuma zuciyar taimakon al'ummar. Don yaushe kuke tare da Rafiq, Manal? Matuƙar dukan zuciyarta tambayar ta don har sai da ta motsa mata a ƙirjinta.
Makoshinta ya ɗan bushe sai da ta haɗi miyawu da ƙyar, yanzu ma bata ɗago kanta ba. Kan nata yana ƙasa tana wasa da yatsun hannu. A hakan ta ba ma Umma amsa cikin muryar nan nata ta ƙasa-ƙasa. Shekara 1 Umma. A Jos inda na yi sabis. Oho, ikon Allah, dama ke ce yake ta bani labari ya samu a Jos ashe? Allah mai girma kenan. Ya jima yana faɗa min ni da Hajiya Majdiya. Sai dai ban mai da hankali ba saboda sanin halinsa sarai. An jima ana fama da shi akan ya aure yana botsarewa da faɗin shi bai ga wadda ta yi masa ba. Har Papa ya fusata zai haɗa shi da wata 'yar abokinsa sai gashi da zancenki. Amma kuma sai babu wanda ya ɗauki abin siriya. Ko kwanciyar asibitin nan na ƙi zuwa ne. Saboda ni ban yarda da gasken yake ba. Duk da Majdiya ta sake tabbatar min da hakan. Ashe na yi sake da tuni na ga ɗiyata da 'yar uwata. Na yi kewar Asiya matuƙa Manal. Haka ke da Sa'amar kuma. Idan na tuna ku a raina har hawaye nake wani lokacin, bana fatan Allah ya sake maimaita min abin da ya faru a baya. Hawayen da suka cika idanuwan da suka gangaro hannu ta sa ta share su da sauri tana murmushi mai ciwo. Sai kuma ta miƙe tana faɗin, kinga. Tashi mu je ki shirin bacci ki kwanta ko? Dan Rafik ya jaddada min ki kwanta da wuri. Ta ƙare maganar tana yar dariya da kama hannun Manal ɗin da jikinta ya wani irin sanyi ƙalau. A ɗaɗɗan bayin Ummu Manal ta yi wanka, ita dai sai bin ko ina da kallo take yi. Tun can baya ta san su Ummu na da kuɗi, amma komai nasu ya sake canzawa daga sanin da ta yi masa. Ita kanta Ummu ɗin ta sake gogewa ko tsufa ba ta yi. Da wannan tunane-tunanen ta fito a wankan. Rigar wanka ce don haka bata ɗan ji takurawa sosai ba. Ko da yake, Ummu ba ta cikin mutanen da ya kamata a ce tana jin kunya. To me za ta ɓoye mata? Mata da tun bata san kanta ba take mata wanka har da goyo? Ta sha kwana a gadon Ummu daga ita sai fant. Ummu da bestinta ne suka fara sanin jinin haila ya zo mata. Kalmar besti ne ta sake maimaita kanta a cikin zuciyarta. Sai kawai ta ji zuciyarta tana mata nauyi. Tura tunanin ta da ƙarfi ta mai da hankalinta gaban ɗakin da kallo. Ummu ta fita, sai dai kaya da aka ajiye mata a saman gado. Kayan ta matsa ta ɗaga riga da wando ne na barci, suna da yalwar da ba za su matse ta ba ko kaɗan. Babu wani ɓata lokaci ta sanya su. Tana gama sanyawa Ummun ta shigo hannunta ɗauke da wani ɗan ƙaramin basket mai kyau golden color. A gefen Manal ta ajiye, Manal ɗin ta kalle ta tana mata sannu sannan ta kalli kayan. Mayuka ne da za su yi daidai da fatar tata. Ba daidai da fatar ta kawai ba, ta jima da sanin su. Dan da su ne take amfani a da, bayan ita kuma mutum ɗaya ta san yana amfani da su a gidan. Na san nawa ba za su yi ma skin ɗinki ba, shi yasa sai na kira Auta ya kawo min nasa. Dan na san fatar ku yana ɗaukan mai iri ɗaya ne. Sai kuma aka yi sa'a irin wanda ma kike amfani da su ne. Maza ki shafa kada jikinki ya bushe, bara ni ma na wankan. Daga haka Ummu ɗin ta miƙe ba tare da ta jira cewar ta ba. Manal ta jima bata motsa ba idanuwanta akan kayan man shafawar. Wani abu ne mai nauyi ke tsikarar zuciyarta. Inda tunaninta ke ta kai kawo da tambayar kanta me yasa ya ci gaba da amfani da irin manta. Me yasa wasu abubuwan nashi har yanzu suna a yanda ta san shi? Waɗansu kuma a baya take yawan faɗa akan tana son ta yi sai ya ƙi yi. Amma a yanzu duk sai ta ga yana yin su. Nokin ƙofar da aka yi ne yasa ta tura tunaninta gefe ta kalli ƙofar. Jin an ƙara nokin na biyu yasa ta miƙe ta ɗan gyara masu bargwansu sannan ta nufi ƙofar. Duk zatanta cikin masu aikin Ummu ne. Sai dai tana buɗewa ta ci karo da abin da ba shi ta yi zato ba. Mukut ta mai da abin da ta yi niyyar faɗa ta haɗiye abin ta tare da janye idanuwanta daga kansa. Kana ta ja jikinta baya ta koma ta zamanta inda ta taso. Sai lokacin ya ƙarasa shigowa ɗakin. Hannayensa duka biyu zuba cikin farin wandon kayan baccinsa. Tafiya yake cike da ƙasaita ga mayataccen ƙamshinsa duk ya rikita ɗakin. Bai ko kalle ta ba ya wuce closet ɗin Umman kansa tsaye kuma hankalinsa kwance. Ƙasa-ƙasa Manal ta bi shi da kallo. Tana mamakin me kuma ya kawo shi yanzu. Ba ta da mai ba ta amsa.
Sai ma kira da ya shigo wayarta a daidai lokacin. Wayar da ke can saman miro ta ɗan zuba ma idanuwa, sai ta tsinci kanta da jin nauyin jiki har ma kiran ya tsinke. Wani kiran ne ya sake shigowa, sai hakan ya daidai da kuma fitowar. Sai hakan ya daidai da kuma fitowar AA, hannunsa ɗauke da wata bag ƙarama. Har ya wuce ba tare da ya kalle ta ba, ita ma ta miƙe da nufin ɗaukar wayar, sai ta hange sa a gaban miro ɗin. Kamar kuma wani abu yake nema. Komawa ta kawai ta zauna. Sai kawai jin ƙarar wayar ta ta yi a ƙasa, da sauri ta ɗago wayar ta ce kuwa. Yayin da shi kuma ya duka yana duba abu a jikin durowa ɗin miro ɗin, tamkar ma bai ga abin da ya faru ba. Ummu da ke fitowa ce ta yi maza maza ta ce, "Subhanallahi. Ka kwaye doma auta waya auta." Tsabar rainin hankali irin na AA, sai ya juya irin as bai lura ɗin nan ba. Kana ya ɗauki wayar yana jujjuyawa. Ƙarasowa ita ma Ummu ɗin ta inda yake ta amshi wayar ta duba. Gabaki ɗaya wayar ta yi ta tsatsatsa. Sikirim ɗin ya wani irin zu, alamar ya riga ya tashi daga aiki shi ma. Babbar waya ce don Samsung ce Dadi ya siya mata a matsayin kyautar kammala karatunta. "Auta, ka yi ɓarna." Ummu ta faɗa tana jujjuya wayar. Fuskarsa da ke a tsuke ya mutsa, babu alamar damuwa a tattare da shi ya ce, "Ummu, ni fa ban lura ba ne. Kawo zan ba wa Ahmad da safe ya gyaro." Ya yi maganar yana miƙa wa Ummu hannu. Kanta kawai ta girgiza ta ɗora masa wayar a hannun nasa. Shi kuma ba tare da ya ce komai ba ya ɗauki bag ɗinsa ya ficewarsa. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da juyowa ta dubi Manal ɗin.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi. To wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah.